Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan tawayen Huti da ke Yemen sun harba makamai masu linzami a cikin dare zuwa babban birnin Isra'ila Tel Aviv. Kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana. A yau Papa Roma Francis ke shirin kaddamar da sabon shekara mai tsarki ta mabiya ɗarikar Katolika a faɗin duniya. A Najeriya, ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan rashawa ta buƙaci 'yan majalisa su binciki kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda ta ce yana ƙunshe da sunayen ma'aikatu da babu su.
Da dai an soke wasu hukumomin gwamnati, amma an ware wasu maƙudan biliyoyi na waɗannan ma'aikatu wanda babu su yanzu haka. Saboda haka muke nuna takaicin yadda ake ci gaba da amfani da kasafin kuɗi, ake sace kuɗi, ake karkata akaliyar waɗannan kuɗaɗe.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana.
The Parker Solar Probe will endure scorching temperatures.
Wakilar BBC ta ce kumban da aka kaddamar a shekarar 2018 zai ratsa ta sararin samaniyar da ya yi ƙoƙarin shiga cikin rana a gudun da ba a taɓa gani ba cikin tsananin zafi da tiriri, sannan ya fito cikin gaggawa. Bayanan da kumban zai tattara za su taimaka wa masana kimiyya wajen sake fahimtar yadda rana take da kuma dalilan da ya sa wajen take da tsananin zafi. Nan da 'yan kwanaki masu zuwa ake sa ran a samu waɗannan bayanai da za su taimaka wa NASA wajen fahimtar yadda za a rayu a duniyar rana. Rahotanni daga Siriya na cewa zanga-zanga ta ɓarke a wasu sassa na ƙasar kan ƙona bishiyar Kirsimeti a kusa da birnin Hama. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wasu 'yan bindiga sanye da takunkumi suka banka wa bishiyar Kirsimeti wuta a wani dandali da ke unguwar da Kiristoci ke da rinjaye a unguwar Sukalabiya da ke tsakiyar Siriya. Masu kashe gobara sun kashe wutar da ke cin bishiyar bayan 'yan bindigan sun kama gabansu. Wannan lamari ya tirsasa wa ruwan Kiristoci fitowa zanga-zanga a Damascus da kuma Hama. A yau Papa Roma Francis ke shirin kaddamar da sabon shekara mai tsarki ta mabiya ɗarikar Katolika a faɗin duniya, wanda bisa al'ada ke faruwa bayan duk shekara 25. Papa Roman zai kuma kaddamar da bikin a wannan rana ta hanyar buɗe wata ƙofa a fadarsa ta St. Peter's Basilica mai tsarki kafin taron addu'o'in jajibirin Kirsimeti. Sama da mabiya Katolika miliyan 30 ake sa ran za su je Rome saboda wannan biki a bana. Mahukuntan birnin na ta aikin gyaran tituna da wuraren tarihi domin tarbar baƙin da za su shigo musu. Mabiya Katolikan dai sun yi amannar cewa bi ta ƙofar da za a buɗe na karkare, ko in ce na kankare zunubai da yan gafara. To kana shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya ce kada 'yan ƙasarsa su kuskura su bari masu tsatsauran ra'ayi su raba kawunansu. Kalaman da ke zuwa kwanaki 4 da kai ƙazaman hari a kasuwar cinikin Kirsimeti a Magdeburg.
Frank-Walter Steinmeier said the Magdeburg attack.
Wakilin BBC ya ce a jawabin da ya gabatar, Frank Walter Steinmeier ya ce harin ya haifar da nakasu ga shirye-shiryen bikin Kirsimetin bana, sai dai makiya da masu neman tada hasuma ba za su yi nasara ba. Ana zargin ɗan gudun hijira daga Saudiya ne ya kai harin, lamarin da ya tunzura muhawara kan baƙi 'yanci rani da tsaron ƙasa. A daren Litinin kuma dubban dubatan mutane sun shiga zanga-zangar nuna fushinsu da wannan hari na Magdeburg. Shugaba Biden ya hau kujerar naki akan wani ƙudurin doka na tarayya da ya nemi a faɗaɗa ɓangaren shari'a na ƙasar. Ƙarin kujeru 66 na sabbin alƙalai a ɓangaren da ake gani na fuskantar ƙarancin ma'aikata a kotunan tarayya zai kafa tarihi irinsa na farko tun shekarar 1990. Sai dai watsi da dokar a wannan lokaci, wanda a baya ɓangarorin manyan jam'in ƙasar biyu suka amince da ita, na nufin Mr. Biden bai gamsu da ƙudurin ba. Shugaban ya ce dokar ta gaza wajen ba da bayanai kan yadda sabbin alƙalan za su yi aiki. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan tawayen Houthi da ke Yemen sun harba makamai masu linzami a cikin dare zuwa babban birnin Isra'ila Tel Aviv, 'yan sa'o'i bayan da ministan tsaro na Isra'ila ya alkawarin ƙara yawan har-haren da Isra'ila ke kaiwa mayaƙan. A halin da ake ciki kuma, can a birnin Bethlehem, mahaifar Yesu Almasihu, an fara bikin Kirsimeti a yau shekara ta biyu a jere inda ake bikin ba tare da wata walwala ba. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Emir Nadar daga birnin na Bethlehem.
Isra'ila ta yi nasarar tare makami mai linzamin da mayaƙan Huti suka harba a daren da ya gabata.
Bayan wanda ta harba a ƙarshen mako wanda ya nasarar keta garkuwar Isra'ilar har ya raunata mutum 16 a kusa da Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Wannan harin ne dai ya sa Amurka ta shiga ta Isra'ila kai hare-hare kan wuraren da ke da alaƙa da mayaƙan 'yan Huti a babban birnin Yemen, Sana'a. Harin na baya-bayan nan dai da 'yan Hutun suka kai a daren da ya gabata sun kai shi ne 'yan sa'o'i bayan da ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ƙasarsa za ta murƙushe shugabancin 'yan Huti kamar yadda ta ce ta yi wa Hamas da Hezbollah. Kalaman ministan su ne karan farko dai da Isra'ila ta fito fili ta ɗauki alhakin kisan shugaban Hamas Ismail Haniya a Iran. Firaministan Isra'ila dai Benjamin Netanyahu ya ce an samu ci gaba a tattaunawar dakatar da buɗe wuta da neman sakin 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. A yau Talata, Kiristoci a birnin Bethlehem inda aka haifi Yesu Almasihu a shekara biyu a jere za su yi bikin Kirsimeti ba tare da wata walwala ba. Shugaban cocin Katolika na birnin, wanda bai jima da komawa daga Gaza ba, inda ya shaida wa Kiristoci Falasɗinawa cewa duniya baki ɗaya na tare da su, ya shaida musu cewa yaƙi zai ƙare, za su sake gina rayuwarsu.
Annur Muhammad Annur kenan da fassarar rahoton Emir Nadar. To kuna sauraron waɗannan rahotannin ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar nan da ke sa ido kan aikin majalisar dokoki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, CISLAC, ta ce kasafin kuɗin shekara mai kamawa 2025 na kunshe da sunayen wasu ma'aikatu da babu su a yanzu haka kuma aka yi kasafin kuɗin da sunan su. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta kira ga 'yan majalisar ƙasar da yanzu haka kasafin kuɗin ke gaban su da su bibiyi lamarin. Abdu Halilu ya tattauna da Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar ta CISLAC, domin ƙarin bayani akan wannan sanarwa tasu.
Mun yi kira ne ga 'yan majalisa da kuma gwamnati mai zartarwa kan cewa kada a ci gaba da maimaita cuwa-cuwa da rashin gaskiya da sace-sace da sunan kasafin kuɗi, kamar yadda muka ga cewa duk da dai an soke wasu hukumomin gwamnati, amma an yi kasafi. A cikin wannan kasafin kuɗi da shugaban ƙasa ya tura wa majalisa, an ware wasu maƙudan biliyoyi na waɗannan ma'aikatu wanda babu su yanzu haka. Saboda haka muke nuna takaicin yadda ake ci gaba da amfani da kasafin kuɗi, ake sace kuɗi, ake karkata akaliyar waɗannan kuɗaɗe. Mun yi gargaɗi kan cewa bai yi 'yan majalisa su ringa karɓar kuɗaɗe da sunan raya mazaɓu, amma a ƙarshe babu wani tsari da yake sa 'yan ƙasa su bibiya ko kuma su san ma abin da ake, ko kuma ma a shawarce su ma da irin aikace-aikacen da ake so su yi a mazaɓun nan. Sai a kwashe kuɗi da sunan za a raya mazaɓu. Yawanci 'yan majalisa da dama ba yi suke ba. Shi hukumar ICPC ta yi bincike ta gano wasu 'yan majalisu da wasu 'yan kwangila da wasu jami'an gwamnati mai zartarwa da suke haɗa baki suke sace irin waɗannan kuɗaɗe.
Kun gamsu da yadda aka aiwatar da kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2024?
To ai ita da kanta gwamnati da majalisar ma bata gamsu ba, saboda a cikin 100 ba a yi cikakken kashi 30 na aiwatar da wannan kasafin kuɗi ba, saboda yawanci daman bajet ɗin an yi shi bajet ɗin boge ne, babu kuɗi gwamnati, kuɗin shiga daman an dogara ne da man fetur, sace-sacen man fetur da wasu jami'an gwamnati da wasu marasa kishin ƙasa da wasu kamfanonukan turawa suke yi ya hana ma waɗannan cikakken kuɗin izo. Sa'an nan hauhawar farashi na dala da sauran kuɗaɗe na ƙasar waje ya daɗa sa cewa kasafin kuɗin bai zai yi ba. Rance kuɗi da ake yi ba kuma yin aikin ake ba ya hana sa a yi cikakken wannan bajet ɗin.
Akwai ɓangaren da ake keɓe ma 'yan majalisa wajen ayyukan mazaɓu, ya kuka dibi wannan lamari?
A gaskiyar magana shine ba ma aikin 'yan majalisa ba ne su zo suna yin wani aikace-aikace a mazaɓunsu, baya cikin tsarin da aka zaɓe su. An zaɓe su ne su yi doka, an zaɓe su ne su tabbatar da kan cewa idan an yi kasafin kuɗin nan aiwatar da shi don jama'a su amfana da shi, an zaɓe su ne su wakilci jama'a, an zaɓe su ne su tabbatar da kan cewa duka tsare-tsaren gwamnati ana tafi da shi akan daidai.
Ƙungiyar ku ta gamsu da yadda aka gudanar da wannan kasafi na shekara ta 2025?
Gaskiya wannan kasafi wato kasafi ne da aka yi shi kawai over ambitious, wato kasafi ne da aka yi shi da kawai tunanin cewa wata hanya ce da za a ciro kuɗaɗe da za a yi watakila wani abu daban wanda ba dai taimakawa al'umma ba. Shi sa har wasu ma'aikatan gwamnati da babu su a ƙasa amma aka ware musu maƙudan kuɗaɗe don a cire waɗannan kuɗaɗen a yi badakalar da ake so a yi. Saboda haka mu gaskiya ba mu gamsu ba, kuɗin ya yi yawa kuma babu kuɗi a ƙasa, ba kuma toshe hanyoyin wato da ake sace-sace ake ba. In an toshe hanyoyin da ake sace-sace ake kwashe kuɗaɗen nan da sunan kasafin kuɗi na ƙasa.
Ba akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka ne ka wannan lamari?
Babban matakin da muka ɗauka shine mu ja hankalin ita da kanta gwamnati mai zartarwa da kuma 'yan majalisu, tunda doka ta ba 'yan majalisu su kalli wannan kasafin kuɗi da shugaban ƙasa ya ba su, su tsaya su yi nazari a kai, su tabbatar da kan cewa dukkan ɓangaren da yake akwai cuwa-cuwa, tabbatar da kan cewa sun cire shi. Ɓangaren da ya dace a ce an yi don a inganta rayuwar jama'a da inganta tsaro da inganta lafiya da ilimi da sauran abubuwan more rayuwa, 'yan majalisa suna da wannan damar da za su kawo wannan gyaran.
Auwal Musa Rafsanjani kenan na ƙungiyar CISLAC. To a nan kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN da kuma kamfanin mai na ƙasar NNPCL sun ce za su ci gaba da sayar da man fetur akan tsohon farashi har zuwa lokacin da tsohon kayan da suke da shi zai kare. Kamfanin NNPCL dai ya ce a sabon farashin zai riƙa baiwa dillalan man a kan naira 899, inda su kuma za su sayar da shi a kan naira 980 wato 935. Ƙungiyar dilalaman ta ce a yanzu haka tana ci gaba da tattaunawa da matatar Dangote domin ganin yadda za su soma ɗaukar man akan sabon farashi. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban dillalan na shiyar Arewa maso yamma, ga kuma ƙarin bayani da yawa Zubairu Ahmad.
Na farko dai muna masu murna da jin daɗi da Allah ya kawo mu wannan lokaci, wanda yake wannan lokacin na maganan mai ya sauka ya dawo 900 900 da wani abu. Wallahi mun ji daɗi tunda mun daɗe muna jira wannan lokacin ya zo, kuma muna fata muna cewa mu in son samu ne mai ɗin nan karma ya wuce naira 500 ko 600. Farashin ya fara zuwa ƙasa, kuma muna sa rai in Allah da wannan ƙasa ɗin ya dingi zuwa kenan cikin yardan Allah, inda al'umma za su samu sauƙi. Amma a halin da ake ciki a yanzu shine mu a matsayinmu na dillalan man fetur har yanzu ba mu samu platform na fara sayan wannan man fetur ɗin ba, amma a Litinin Allah cikin ikonsa shugabanmu na ƙasa Alhaji Abubakar Mai Gandi ya zauna da ainihin hukumar Dangote Refinery akan cewa za a ba mu wannan farashi mai sauƙi, wanda mu ma nan ba da jimawa ba za mu zo mu je mu sayo, mu zo mu sauka ma da al'umma a gidajen mu a kan naira 935 insha Allah.
Kamar zuwa wani lokaci ne ake sa ran za ku fara sayar da man a wannan farashin?
Insha Allahu nan ba da jimawa ba, saboda maganan ta zo ne a ranar Litinin. So saboda haka al'umma kar su zo su ga muna sayar da mai kamar yadda muka saba muke sayarwa a farashi su tunanin cewa ya kamata su ga muna sayarwa akan 900 da wani abu. Kar a yi tunanin haka, saboda man da yake wajajenmu ko kuma yake gidajen mu mai ne wanda mun saye shi akan wancan tsohon farashi. Nan ba da jimawa ba za mu fara samun sa mu zo mu saida ma da al'umma akan wannan farashi na 935.
Wato wani abu da aka lura da ku dillalai mai shine duk lokacin da aka ɗaga farashin sannan take a gidan mai ma mutum zai ga kun yi ƙarin kuɗin man. Amma sai gashi kuma gwamnati ta bayyana cewa ta zauna da ku an kai matsaya a wannan farashin, kuna bayyana cewa har yanzu dai farashin bai shigo hannunku ba. Kamar me yasa ake yawan samun haka?
A jiya ne Litini cikin ikon Allah aka samu aka fara tattaunawa da shugaban ƙungiyarmu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Abubakar Mai Gandi. Yanzu ana nan ana tattaunawa, Litini an fara zama, kuma muna sa rai daga Talata za a ci gaba da zama.
'Yan Najeriya da dama na muradin ganin farashin man fetur ya sauka a Najeriya. Gashi gwamnati ta bayyana cewa za ta baku shine a matsayin naira 899. Me yasa ake samun gibi mai faɗi haka tsakanin farashin gwamnatin tarayya da kuma yadda kuke sayar da shi a kasuwa?
A halin da ake ciki a yanzu gwamnati fa ba ta da hannu akan maganan hada-hadan harkar man fetur, ba ta da hannu ko ɗaya. Kayan ma ita NNPCL ɗin ma trading ɗin nasu yayi tsada akan wannan farashin na MRS. Kamfani ma na 'yan ƙasa kamar kamfanin MRS farashinsu ya fi kamfanin NNPC ma sauƙi. Insha Allah rabi mu ma nan ba daɗewa ba za mu je nan wurin idan Allah ya taimake mu aka gama wannan tattaunawa da shugabanmu na ƙasa, insha Allah rabi za a samar mana da matsayin da za mu zo mu ɗauko mu zo mu sayar mu ma akan wannan farashin na 935 nan ba da jimawa ba da yardan Ubangiji.
Alhaji Salisu Tantan, shugaban dillalan man fetur na shiyar Arewa maso yamma kenan. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT da Ghana. Haka ma lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana.
A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta "Ba gudu ba ja da baya kan manufofi na, inji Tinubu" da kuma batutuwan da aka fi tafka muhawara kansu a shafukan sada zumunta a shekara ta 2024. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya da ke fuskantar matsalolin tsaro, da kuma yanzu haka gwamnatin jihar ta ce tana ƙoƙarin magance matsalar. Gwamnati ta ce ɗaya daga cikin manufofinta shine bullo da wasu tsare-tsare masu inganci domin bunƙasa rayuwar al'ummar jihar. Ga dai ƙarin bayani da gwamnan Katsinar Dikko Umar Radda ya yi wa Zahraddeen Lawan, amma dai ya soma ne da bayani kan kasafin kuɗin shekarar 2025.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ƙwarai da gaske, saboda mu kusan in ka kalli kundin da muka yi lokacin da muka hito takara, to wannan kundin da muka yi, in akwai abin da ba mu gama ba to mun fara shi. To kusan duka ɓangaren da za ka tambaya a kan shi. So shi yasa ma wata sa'a zai man wahala in ɗauko in ce me aka yi, me ke ba a gai ba. Amma dai a budget na 2024 da muka yi, kusan ina iya ce maka mun ba da urban renewal, wato hanyoyin da za a sabunta garin Katsina. Cikin wa'annan hanyoyin kwanan nan muka ƙaddamar da guda har an gama ta. Sannan in ka kalli ɓangaren noma da muka ce wannan shekarar mun raba takin zamani, wanda ba jiha a Najeriya da ta raba takin zamanin da muka raba na wajen biliyan 21 muka raba. Mun saida wa manoma shi akan naira 20,000 ko da biyu ne ko da biyar, mu da muka saye shi wajen 47,000. In ka ɗauki ɓangaren lafiya, mun ce za mu mai da kowace ward za mu yi functional primary health center. Yau maganar da muke yi, a cikin wannan shekarar muna kan na 150 da wani abu cikin 360. Mun gina dialysis center cikin wata 8 wadda an ƙaddamar da ita zuwan da mataimakin shugaban ƙasa ya yi. Sannan kuma in ka kalli ɓangaren tsaro, a wannan shekarai mun sake ƙaddamar da kashi biyu, wato phase 2 na Katsina Community Watch. Mun ɗauki guda 550 muka ƙara da motoci da babura akan wa'ancan 1,000 da kusan 500 da muka ɗauka a bara daga shigowar mu cikin gwamnati. So kusan zan ce maka alhamdulillahi abubuwan da duk muka yi alkawali. Sannan budget ɗinmu, in ka kalli presentation ɗinmu, muna da achievement na wajen kashi 70% na abin da muka ƙudurta za mu yi a cikin kasafin kuɗinmu na 2024. Kuma yanzu mun gabatar da kasafin kuɗi na 2025 har mun sa mashi hannu ya zama doka. Kuma shi ne kasafin kuɗi na farko a jihar Katsina wanda yake da kuɗin yau da kullum, wato recurrent expenditure ɗinmu yake only 22%, wanda ba a taɓa yin shi ba a jihar Katsina. Sannan a duka na ƙalubalanci jihohin da ke Najeriya, ɗan jarida ne kai, ka je ka bincika, ba wa'anda ke da kasafin kuɗi na yau da kullum wanda yake ƙasa da na jihar Katsina.
Kuɗaɗen gudanarwa ne?
Kuɗaɗen na yau da kullum. So capital project ɗinmu su suka ƙunshi kashi 77.2 na tattalin arziki na kasafin kuɗinmu da muka yi a wannan shekarar.
Amma ba ka ga za a samu matsala wajen gudanar da ayyukan tunda an sa kuɗaɗen kaɗan, saboda sai da su ne za a gurza a tafi a yi sauran ayyukan?
Ai Abin da ya faru a wannan shekarar 2024 kusan kashi 28 ne. Amma sai muka lura akwai kuɗaɗen da ake kashewa ba wani amfanin su. Sai muka zazzage su. Kasafin kuɗinmu na yau da kullum bai ƙaru ba, sai dai ya ragu. Wanda mun samu ƙarin wajen 3.5 biliyan na ƙarin albashi kowane wata tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin ƙananan hukumomi. Mun ba ayyuka na musamman capital project mun ba su girma. Abin da ya sa muka ba su girma, yanzu haka maganar da nake yanzu na dawo aikin da ake yi na imaging center inda za a riƙa diba diagnosis center da mu. Na iske lebura ya kai 150 wurin suna aiki. Wanda inda ba wannan aikin da ake yi nan za su zo su samu abinci su je su ci da iyalansu. Na iske masu sayar da abinci, gyaɗa, wake da shinkafa. Da na bi hanyar nan yau kuma wadda muke Eastern Bypass, ita ma leburan da na ga yana aiki bisa hanya ya kai mutum 1000, wanda mutanen Katsina ne. Indirect jobs kenan. Kuma wannan abun shi ke sa kasuwa ta haɓaka, tattalin arzikin gari ya haɓaka, saboda akwai kuɗaɗe a hannun mutane da za su iya shiga kasuwa su yi cinikin yau da kullum.
Jami'ai matasa da kuka ɗauka na tsaro a sassan Katsina, kun yi na farko, kun yi na biyu. Kawo yanzu ya za ka iya cewa na irin tasirin samar da matasan da samar da tsaro?
Daɗi muka ji, shi yasa muka yi kashi na biyu, saboda da ba mu ga nasara ba da ba mu yi ba. Amma abin da nake son kai, je ka inda jami'an nan suke, inda suke aiki, ka tambayi jama'a garin wa'annan mutanen kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko bata biya ba. Allah na kawo mu sauƙin wa'annan abubuwan, kuma muna fatan Allah ya ƙara kawo mu sauƙi tunda abu ne kuma cikin abin da wa'annan jami'an tsaron suka yi wanda ya fi tasiri a cikin aikinsu.
Su ne gano mamu informant wa'anda suke ba da labari a cikin gari na a zuwa ɗau wane ko wane na gida. Kama wa'annan informants ɗin da muka yi da ɗauka hukunci a kansu ya taimaka ƙwarai da gaske wajen rage wannan. Kana gani a kafafen yaɗa labarai ana interview da su, akwai wanda aka kama ma ya ce shi ya sa 'yan ta'adda suka kama mahaifiyar shi da ta haife shi. Akwai wanda ya ba da uban shi, akwai wanda ya sa aka ɗau surukar shi, akwai wanda ya sa aka kashe wan shi ko ƙanin shi, duk muna da su. Kuma duk abin da.